Saboda haka ni na san irin halin da talakawa suke ciki, kuma na san irin yanayin da ya kamata a ba a warware wannan abu. Nake gaya maka, ni yanzu da Abba yana da kamata ya ɗauko ne min SSA, kamata ya ɗauko ne min SSA, saboda mun sha wahala, mun yi gwagwarmaya, duk da ba su muka yi ba. Kuma ka san cewar adawa tana da matuƙar amfani, domin ni a idan ni ne nake shugabanci, idan zan ba magoyin bayana ₦1,000 ya ci abinci, to zan ba dan adawa ta ₦500 ya kuɗin mota ya ci abinci kawai dai, ba zan sai mai da nama ba. A yau na shigo zan ɗan yi maganganu, amma dai da farko ina so in fara amfani da wannan dama domin in gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan in taya jagoranmu, shugabanmu Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa samun wannan gagarumar kujera ta shugaban jam'iyyar APC gabaki ɗaya. Mun gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan kujera. Sannan ina so in bawa shi gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Abba Kabir Yusuf, wasu 'yan shawarwari. Maganar ta farko, shawara akan kai ɗalibai makaranta da aka ce za a yi. An ware kusan miliyan 2 za a ɗibi ɗalibai a kai su makaranta su je su yi digiri, kuma ba ma digiri na farko ba, digiri na biyu. Bayan akwai ɗalibanmu a irin su biyu ke da sauransu wayanda za a rufe registration bai fi saura kwana 3 ba. Ɗaruruwan talakawa sun kasa biyan kuɗin makaranta, amma an ware kuɗaɗe an ce za a ɗauki wasu shafaffu da mai a kai su ƙasashen waje su je su yi karatu digiri, ba ma na farko ba, na biyu. Ina ganin wannan ya kamata a yi ƙara duba wannan mas'ala, domin gaskiya bai kamata ba. Sannan magana ta biyu, gaskiya talakawa sun kusa su fara yin bore. Abin da zai sa talaka ya bore kuma shine tsananin da ake ciki na tsadar kayan masarufi da wahalhalu sun yawa.
Kenan wannan jan hankali ne ga uwar jam'iyyar ku ta ƙasa, tunda ku ne masu gwamnati?
A'a, ita uwar jam'iyya ta ƙasa, ai ɗan jarida baka bari na sauka ba. Ita uwar jam'iyya ta ƙasa ai ta yi iya ƙoƙarinta akan wannan matsi da aka shiga, domin sanin kowa ne cewar an tura wa kowace gwamnatin kowane jiha grant wanda za ta rarraba wa talakawa domin rage musu wannan raɗaɗi da ake ciki. Amma mu an turo na jihar Kano, har yanzu kan toma mun ji shiru. Ba mu ga an ce ga wani abu da aka yi da shi ba, ko an rarraba wa talakawa, ko an sai kayan abinci, ko kuma an yi wasu abubuwa da ya kamata.
An ce ba sauka ba, cewa aka yi za a yi, kwa bari ku gani.
A'a, ai kamata ya yi yanzu, dan kamar yadda na faɗa ne, talakawa sun kusa fara yin bore. Idan kuma talaka ya fara yin bore, ba za ka iya holding ɗin shi ba, because an daɗe ana cikin irin wannan matsin. Tunda har kaga gwamnatin tarayya ta turo grant da wurwuri a lokaci irin yanzu, ta san irin matsin da ake ciki, kuma ta san irin halin da talaka yake ciki. Kai gwamnan jiha ka fi kusa da talaka, ya kamata a ce ka fita sanin irin halin da jihar ka take ciki. Sannan ya kamata a ce ka bullo da hanyoyin da za ka rarraba wa mutane wannan grant ɗin da aka turo ma domin ya rage musu raɗaɗi. Dan kamar yadda nake gaya ma ne, wallahi talauci ake, dan kana tafiya ka ji ana ma ɗan kira, ko kana tafiya ka ji ka faɗa lambatu. Wani irin bala'i ne wannan?
Shi wannan tsanani su waye suka jawo shi ne?
Wannan tsanani yana da sababi, ko in ce sababai kala-kala. Kusan dai da farko duk duniya ne, ba iya Najeriya ne ake cikin wannan yanayi ba ko kuma wannan abun nan ɗin. Sannan abu na biyu, in ka duba za ka ga cewar ba wai a cikin iya wannan gwamnatin da aka kafa ne dama aka fara wannan tsanani ba. Ita kanta gwamnatin baya da ta shuɗe ta shugaba Muhammadu Buhari an shiga irin wannan yanayi.
Wai a wancan ana ganin da dama-dama, ku tun da kun zo kun fara da janye tallafin man fetur.
A'a, babu wani dama-dama.
Kuma daga nan ake ganin an shiga taninka.
To ai janye tallafin man fetur wannan abu ne wanda aka yi shi akan gaba. Dama mun riga mun sanar da cewa idan muka karɓi ƙasa za mu janye tallafin man fetur. Kuma janye tallafin man fetur ya zama alkhairi ga ƙasa, saboda yanzu ina tabbatar maka da cewar Najeriya ta tara kusan naira tiriliyan 1. An ware su za a
Shi ne wai talakawa suke cewa su wannan tiriliyan ɗin ba su gani a ƙasa ba, saɓanin da da ake saka tallafin kowa yana ɗanɗana a jikinsa domin an samu sauƙin rayuwa.
To shine ai aka turo kowace jiha. A shine nake gaya maka, an tura wa kowace jiha grant. Kowace jiha an tura mata grant domin gwamnan garin shi ya san irin matsin da talakawansa suke ciki, shi ya san ta hanyar da zai bi domin ya rage musu raɗaɗi. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata a duba, dan talaka yana cikin wani matsi, yana cikin wani hali, ya kamata a duba lamarin nan, a ɗebo grant ɗin nan a dudduba. Sannan idan za a raba grant ɗin nan kar a yi ɓangaranci, dan su dama haka suke 'yan jar hula. Burinsu idan za a yi abu su saka siyasa a ciki. Bai kamata a sa siyasa ba, a samu sarakunanmu da manyan ma'aikatan gwamnati a rarraba musu kuɗin nan, a san yadda za su yi su rarraba wa talakawa domin kowa ya ji hannunsa, shi ma ya lasa ya san yana cikin duniya.
Anya ko ba a ce adawa ta rufe maka ido ba, tun da dai ganin yadda ɗaliban da suka dinga kaiwa karatu ya shafi kowane ɓangare ba su iya nasu ba.
Ai ba adawa ba ce kuma ya eh to wannan abu ne wanda ka faɗa haka ne, amma kuma ai ba wani abu ne wanda zaka duba ba, tunda shi kansa madugun nasu ai Rimi ne ya ɗauke shi ya kai shi makaranta, ya je ya yi karatu ya dawo. Amma haka suka zo suna zagin ciyaman ɗin, ya sunan wannan local government ɗin, Ungogo, suna zagin sa akan cewa wai Madugu ya ɗauke shi ya kai shi makaranta, ya je ya yi karatu ya dawo, Kuma baya cikin gwamnatinsa.
Ku me yasa ba ku yi ɗaliban ba shekaru 8 kuna mulki?
To yanzu ba na gaya maka ba, me amfanin ɗaukar ɗaliban da za su kai su ƙasashen wajen, tunda har ga ɗalibanmu na cikin gida suna fama da registration ma sun kasa su biya?
An ce ku ne kuka janye tallafi da kuka yi a ɓangaren ilimi.
A'a, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Ai ba maganar janye tallafi a ɓangaren ilimi da aka yanzu baka ji abin da gwamnatin mu ta sanar da ta wannan ba ta sahale ba. So ake ma ɗan talaka ilimi ya zama ɗan talaka zai iya yin sa a koda yaushe ya ga dama. Za a baka bashi ka je ka yi karatu har ka gama, ka yi shekara guda kana yin aiki, sannan ka fara biya a hankali a hankali.
Shi ne ai wannan da an ce wayan a ci ne, domin sharɗan da aka sanya sun yi wa ɗan talaka tsauri.
Tsauri? Bashi a baka ga gama har ka fara sana'a, bayan ka fara sana'a da shekara guda sannan ka fara biya, sannan ka ce magana tsauri? Ai ba magana tsauri, dan jarida. Kai ma dai kawai kana so kai a ci gaba da jan magana ne, domin kai ma abin yana burge ka. Kai ma na san cewar akwai wani dan abin nan a cikin ranka.
A wai saboda mu fito da talakawa abu, tunda ku kai ne wakilan gwamnati mai ci, kuma mutane suna ɗanɗana kuɗa su, kuma kana cewa lafiya lafiya, kaga ai ya kamata.
Dan jarida, mu fa 'yan siyasa ne. Ni dan siyasa ne, tasowa ne na ga ana siyasa a gidanmu, kaga siyasar gado muke. Sannan kuma ni dan cikin Dala ne. Duk wata gwagwarmayar siyasa da ake yi a Kano, a cikin karamar hukumar Dala ake yin ta. Saboda haka ni na san irin halin da talakawa suke ciki, kuma na san irin yanayin da ya kamata a ba a warware wannan abu. Ne nake gaya maka, ni yanzu da Abba yana da kamata ya ɗauko ne min SSA, kamata ya ɗauko ne min SSA, saboda mun sha wahala, mun yi gwagwarmaya, duk da ba su muka yi ba. Kuma ka san cewar adawa tana da matuƙar amfani, domin ni a idan ni ne nake shugabanci, idan zan ba magoyin bayana ₦1,000 ya ci abinci, to zan ba dan adawa ta ₦500 ya kuɗin mota ya ci abinci kawai dai, ba zan sai mai da nama ba. Saboda adawa ita ce za ta buɗa maka gane cewar ma wace iriyar gwamnati kake yi, menene yake tafiya a cikin yanayin abun nan din naka. So kaga kamata yayi a yi consideration da wannan abun, saboda idan bayan adawa ba wanda zai fito ya ringa gaya musu gaskiya cewar sun riƙe kuɗin grant sun isa raba mutane, ba wanda zai fito ya gaya musu cewar bai kamata su ɗauki ɗalibai su kai su ƙasashen waje karatu digiri na biyu, bayan ga ɗaliban mu yayan talakawa sama da ɗaruruwa sun kasa biyan kuɗin registration a cikin gari ba, banda matsi da ake fama da shi da talauci. Ina gaya maka, mutane suna tafiya fa sai ka ji ana ma ɗan kira. Wannan bala'i da me ya kama, ko ka za tafiya ga ka faɗa lambatu, bai kamata ba irin wannan. Ya kamata a duba irin wannan yanayin. Sannan muna so mu ƙara ba wa gwamnati shawara akan idan za ta ba da mukamai, ta ƙara ta ringa dubawa tana tantancewa, saboda ta ringa jin ra'ayoyin mutane, musamman 'yan local government ɗin wa'anda aka ba wa mukamai a nan ɗin. Domin a kamar local government ita ta Dala, kaga akwai irin zakakuran mutane waɗanda ya kamata a ce an ɗibe su an ba su mukamai, amma mun ji shiru. Su ne waɗanda suka fi kusa da talaka.
Wani zai ce kai tunda jam'iyyar ku bata yi nasara, me zai hana ka zuba idanu ka gani? Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo, su ne da jam'iyyar su.
To ai amfanin mu kenan mu idan muka ga an yi ba daidai ba mu fito mu faɗa, idan muka ga an yi daidai mu yaba.
Su suka san waɗanda suka yi masa hidima. Eh, sai ku bari sai an yi a tafi kawai gwamnati, amma naɗa mukamai tunda ku ba ku yi nasara ba, ai kwa ku koma gefe ku zuba idanu.
A'a, ai kamata ya mu ma mu fito mu magana, saboda a naɗa mukamai waɗanda suka cancanta, a naɗa mukamai waɗanda za su zo su yi mana aiki, ba waɗanda za su tafi a je a naɗa su domin su je su kashe kishirwar da take gaban su ba.
Anya ko ba so kake ka koma NNPP ɗin nan ba?
Ni na yi maka ma da wanda ke so ya bar jam'iyya. Yaya mu da muke da ƙasa ka ce zan koma wata jam'iyya wacce gabaki ɗaya har yanzu kantoma ne fa akan mulkin? Gawuna Gara suna nan zuwa, har yanzu shari'a ake a kotu. Har yanzu shari'a ake a kotu, kantoma ne akan kujerar gwamna ai.
Ai an ce wannan batun shari'a fa kuna yi ne kawai domin ku riƙe 'ya'yan jam'iyya.
Au kai baka ji yadda ake samun progress ba a cikin shari'ar? Ai progress ake samu, ka duba mana ka gani. Baka ji abin da Honorable Musa Elias yake faɗa ba, ko baka ji hirarsa ba ne? Ai nasara ake samu a kotu, kuma alhamdulillah, insha Allah muna so mu ƙara tabbatarwa da talakawa su yi haƙuri, su ci gaba da addu'a. Gawuna Gara suna nan zuwa, Gawuna Gara suna nan zuwa insha Allah.